Masana harkokin kiwon lafiya da masu iya karin magana na cewa ruwa shine jigo a rayuwa, in ba ruwa ba rayuwa. Kaso mafi tsoka na rayuwar ɗan adam yana tafiyar da ita ne da ruwa. Haka yasa kowace gwamnati idan ta zo takan kashe maƙudan kuɗaɗe a fannin samar da ruwan sha, kama daga gyaran injina da samar da sababbi da siyan bututun ruwa da kuma gyaran dama-damai. Sai dai an kasa samar da wasu sababbin dama-daman, kuma an kasa magance matsalar ruwan sha a jihar ta Kano. Garin Jemagu Yamai yana ƙaramar hukumar Warawa, kuma yana ɗaya daga cikin garuruwan da suke fama da matsalar ruwan sha a jihar ta Kano. Garin Jemagu Yamai yana gabas da garin Gano. Idan zaka fita daga Kano kuma zaka ga wannan kududdufi a bakin titi. Tsakanin garin na Jemagu Yamai da Gano bai fi mita 50 zuwa 60 ba, kuma wannan gari akalla sama da mutane 5,000 maza da mata, yara da manya suke rayuwa a wannan gari. A ran gadin da muka yi a wannan gari mun ga famfuna na burtsatsai guda uku kuma sun lalace, sun haɗa kuɗi sun gyara, amma daga an gyara sai a sake komawa gidan jiya. Hakan yasa suka koma amfani da wannan ruwa da yake taruwa a gefen hanya, kuma suke kira da mahukunta da su kawo musu ɗauki, kamar yadda suka shaida mana yadda suke shan wahala wajen samo ruwa don amfaninsu na yau da kullum.
Muke ta sha, kaga mu sha nan unguwan nan Sabon Gari ne, duk ba inda ba sha ruwan nan da kamsaloli mun kai musu kuka ta da ƙaure su.
Ba karama ba, dan kai ma ka gani alama. Dan muna da burtsatsuka a tsakanin mu nan, amma ba gyara. Mun kuma nema a gyara, gaban nan kullum su ce an yi alƙawari za a zo. Haka mu bayan da za mu in ba an zo an gyara ba. Duk shine abincin mu, shine abin shan mu. Kowa dai zai zo ya shiga ifata kasa ya ɗiba ya fita. Ai to in wata shekara yana kafe, wata shekara kuma yana zuwa yana samun sa, wani zai zo ya same shi.
Mun ji ta bakin shugaban ma'aikatar samar da ruwan sha ta jihar Kano, Injiniya Ahmad Garba Bichi, domin sanin ina aka haihu a ragaya dangane da abin da ya sa garin na Jemagu Yamai da wasu garuruwa da suke makwabtaka ba sa samun ruwan sha, inda ya ce hakan ta faru ne sakamakon lalacewar wasu injinan rarraba ruwan da ma ƙarin wasu dalilai.
Kwarai na yi bincike akan me yake faruwa da garin Jemagu suke da matsala ta rashin ruwa. Garin baya gwamnati ta shuɗe ta wani tsarin ta na PPP, wai haɗaka haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da wani kamfani. Ga hukumar ruwa an aje ta, an je an nemo wani kamfani. Tun da shekaran 7 muna ba da ruwa a wannan tasha ba mu taɓa tsayawa ba. Na yi bincike matatar ruwa me yake faruwa ba sa ba wannan layi, muna ce mai layin Kano, me yasa ba sa ba layin Kano ruwa? Layin Kano shine wanda yake ba garin Ɗau ruwa nan dab da gidan ruwa, shi ke ba Police Academy ruwa, shi ke ba Gano ruwa, shi yake tafiya har Ladin Makole har can zuwa Zogarawa, wannan layin na Kano shi yake ba. Wato ita Jemagu akan wannan layin ita ma take shan ruwa. Abin da ya faru bisa binciken da muka yi shine wannan kamfani da aka ba sarrafa wannan gidan ruwa shine yake aikace aikace bai gama ba. Ya gama da layin Wudil, yana ba garuruwan da suke ƙarshen garin Wudil ruwa. Ya gama da layin Gaya, shine yake ba garuruwan da suke ƙarshen layin Gaya ruwa. To layin Kano a nan suke aiki ba su gama ba. Suna gyaran pipeline, wannan pipeline na layin Kano, suna kuma gyaran shi injin ko kuma famfon da zai dinga turo ruwa daga matatar ruwa ta Wudil zuwa layin Kano. To yanzu aka haka suke ba su gama ba. To wannan gari tunda suna da buƙatar ruwa, babu kuma ruwa da suke da shi, to shine suka dogara da wannan kududdufi da ka gani suka je suke ɗiban ruwa. Masu ba da ruwan daga can gidan ruwa na Wudil su ne suke aiki, ba su gama aikin ba. Idan sun gama aikin za su ko ruwa ya kasance ana ɗiban ruwa har ya zuwa Ladin Makoli har ma Zogarawa.
Injiniya Ahmad Garba Bichi ya haƙurƙurtar da al'ummar jihar Kano waɗanda ba sa samun ruwa da su ƙara haƙuri, tare da ba da tabbaci nan ba da jimawa ba za a kammala duk wasu gyare-gyaren injina samar da ruwan sha.
Ba kasa gano bakin zaren ba ne, illa wani yana nuna ci gaba. A lokacin da muka zo duk da ke magana ma ba su da ruwa, amma ƙoƙarin wannan gwamnati da jajircewa ta ya sa ta kawo ruwa a duk wannan gurare da kake magana. Babban abin farin ciki shine gwamnati na ba da duk abin da ake so na kayan aiki. In mun aika za a kawo a bayar. Wani abun ma mun ga za mu iya yi ma ba sai mun aika ba. Yanzu ɗori muke ta yi duk inda muke da famfuna mu biyu ba mu ɗoɗɗora su ba, a gyaggyara su a mai da su biyu don mu tabbatar ruwa ya zaunu, ba magana cewa gyara ya taso an ce ana jira, a'a, ya zama stand by kenan. Ko da ana da matsala za a iya koma kan ɗaya, sannan kuma a cika ɗorawa akan ƙarin famfunan yadda ruwa zai harba ya nisa, wuraren da ba sa so ruwa su ma su samu ruwa. Amma su da muke a ƙasa na farko shine inda da muke ba ruwa kafin azumi duk supply ɗin su ya dawo, duk ruwan da suke ɗauka ya dawo. To mun gama da wannan sai kuma mu zo mu ɗora akan ya za a yi kuma mu ba waɗanda ba sa samun ruwan dama can su ma su samu ruwa, sannan kuma a nemawa tashoshin ruwan stand by na injina yadda ke wannan ya dakata za ka ɗora wancan cigaba da ake kada kuma kana gyaran wannan.
Matsalar ruwan sha dai wata matsala ce tuni da ta zama ruwan dare, duk kuwa da irin yadda al'umma ke shan bakar wahala sakamakon ruwa shine abokin rayuwa. Sai dai a gefe guda mahukunta na cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen samar da tabbataccen ruwan sha cikin al'umma, musamman yadda rashin ruwan ya zama wata hajar tallata kai yayin yaƙin neman zaɓe. Gaddafi Isyaku Muhammad.